To a jiya Juma'a dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu a kan sabuwar dokar zaɓe ta 2022 bayan turka-turka da aka samu tsakaninsa da majalisar tarayya a kan ya sa hannu. A sanin kowa ne dai shugaban ƙasa har sau karo har sau biyar yana ƙin sa hannu a kan wannan doka, amma dai Allah ya dai jiya ya sa hannu a wannan doka. To za mu iya cewa wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske a sha'anin mulkin dimokuraɗiyya. Bayan duba da na yi akan wannan doka, zan iya cewa tana da alfanu ƙwarai da gaske. Da farko dai ta tabbatar da wato 'yanci na ita kanta hukumar da take gudanar da zaɓe, wato INEC. Akwai sashi da yawa waɗanda suka tabbatar da 'yancinta, ikonta akan harkokin gudanar da zaɓe. Sa'annan kuma akwai alfanunta ya haɗa da wato yanda za a samu zaɓe sahihi, ingantacce kuma karɓaɓɓe ga al'ummar Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Saboda akwai sashin da suka wato nuna cewa za a dinga zaɓe sahihi kuma wanda zai zama wanda zai tabbatar da abin da al'umma suka zaɓa. Sa'annan kuma akwai wannan doka za ta magance rikice-rikice da ake samu a sha'anin zaɓe, musamman ma kaga akwai sashin da ya nuna cewa dole za a ba ma INEC kuɗin zaɓe wato a shekara ɗaya kafin zaɓe domin ta samu lokaci isasshe da za ta shirye-shirye domin gudanar da wannan zaɓen. Sa'annan kuma akwai sashin da ya nuna cewa idan jam'iyyu suka gudanar da wato zaɓen cikin gida, to idan suka ba da sunayen wanda suka samu nasara ga ita hukumar zaɓe, to ba za su dawo daga baya su ce sun janye wannan sunayen ba ko za su canza da sunayen wasu. To kaga wannan shi ma zai magance rikice-rikice da ake samu wato a ciki na jam'iyyu wajen zaɓen fidda gwani, kuma hakan wato zai taimaka ƙwarai da gaske wajen gudanar da babban zaɓe. Za ka ga a shekarun baya ko a zaɓukan da aka yi a baya kamar a Zamfara da Rivers, jam'iyyu sun ta rigima har kusan zaɓe, babban zaɓe akan waye zai musu takara. Kaga ƙarshe dai sai a kotu aka raba rigima. To INEC tana so ta ga ta magance wannan matsalar, shi yasa ina ga su 'yan majalisa suka yi ƙoƙari suka yi wannan gyaran. Sa'annan kuma ita wannan doka ta ba da dama akan a taimaka ma waɗanda suke da buƙata ta musamman a wajen wato yin zaɓe domin su ga su ma sun tabbatar da 'yancinsu na dimokuraɗiyya ta hanyar kaɗa zaɓe. Sa'annan kuma wannan sabuwar doka za ta tabbatar da wato 'yanci na 'yan ƙasa gaba ɗaya, domin babu abin da talaka yake da shi a harkar dimokuraɗiyya 'yanci illa ya ga ya zaɓi shugabanni kuma a tabbatar masa da waɗannan shugabanni da ya zaɓa a lokacin wato sanar da waɗanda suka ci nasara a zaɓe. To gaba ɗaya dai za mu iya cewa a taƙaice wannan doka za ta inganta sha'anin mulkin dimokuraɗiyya ta hanyar tabbatar da wato zaɓe sahihi, karɓaɓɓe kuma mai inganci a ƙasar Najeriya. Wannan shine a taƙaice.